وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم، فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Masu kallonmu da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa a wannan shiri namu na Hasken Musulunci, inda muke gabatar da malaminmu a Sheikh Abdulwahab Abdallah domin ya amsa tambayoyin da kuka aiko mana. Kuma wannan ita ce halka ta tara daga cikin shirye-shiryen da muke gabatarwa a wannan tasha mai albarka. Domin aiko da tambayoyi ko neman ƙarin bayani, za a iya turo mana tambaya ta lambar waya 080 08036553585, ko kuma ta imel abubilal@yahoo.com. Allah ya sa mu dace. Kafin mu fara, za mu ba wa malam dama ya gabatar da tsarabar da ya zo mana da ita. A kar makalla, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Alaikum assalam.
Jama'a al'umma musulmi, Allah ranar tashin kiyama hakkin bani Adam akan danwansa Allah ba zai bari ba, shi da ya kasance wanda aka shiga hakkinsa ya yafe, ma'ana ya yafe ma danwansa. Shi dai alahuma wanda ya yi laifin ya yi tuba taubata nasuha, Allah ya ga niyansa, sannan Allah zai shiga tsakaninsa da wanda ya cuci danwansa. Allah zai shiga tsakaninsu, ya gan kyakkyawan niyya wanda ya cuci danwansa ya yi taubata nasuha, to sannan Allah Ubangiji ya shiga tsakaninsu saboda tuban da danwansa ya yi. Ina daga cikin abubuwan da tashin kiyama zai zama haɗari a kan mutum, komai ibadansa, komai sallansa, komai azuminsa zai zama masa tashi hankali ranar tashin kiyama. In ya mutu akwai bashi a kansa, ya mutu akwai dukiya mutanen annunsa kuma bai biya ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mana tarbiya, lokacinsa akan kawo masa gawa daga cikin sahabai, shi tambaya, shin wannan gawan akwai bashi a kansa? An ce eh. Shi ce to kuje sallu ala sahibikum, kuje kuma sa sallah, amma ban da ni.
Allah.
In dai kuma an kawo gawan, shi dangin sun ce za su biya masa, to sha a samu wani tsayayye mutum da zai ce biya masa, ko dangi ko cikin al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shi manzo Allah ta kai ji gawan i masa sallah. Amma an zo an nema dangi ba dukiyan da za a biya, kuma ba wanda ya ɗauki nauyin, shi manzo Allah ki bin sallah, ki masa sallah, sallan gawa, wanda addu'o'in da yake fito da bakin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan sallan gawa.
Subhanallah.
Wani sahabi ya ce wata na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ina yin addu'a ina jin na kusa da shi, shi na ce ina ma ni ne gawan, saboda irin kalmomin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake gaya Allah Don iya fi ma wannan bawa Allah.
Allah.
Amma duk da haka Allah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya ma wanda ya ci bashi ya mutu ba biya shi ba, baya masa sallah.
Inna lillahi.
Wannan shine abin da ake ciki yanzu. Mutane sun madda bashi ado da niyya cewa ba za a biya ba, da cutar da al'umma, a doki dukiyansu a biya. Kuma an nuna wannan shine gone a cikin kasuwanci. Mutum je karɓi dukiya dan wansa, she je ya halakar da dukiyan, ya aure, ya gina gidaje, alhali dukiyan ba nasa ba ne. Daga baya a gan shi da motoci, amma ashe cutar mutane suka yi. Ba shi da niyya ma biya, ba shi da kyakkyawan niyya ya biya ma dan wansa. Ya manta jinin Allah, ya manta lahiransa, ya manta sakamako a ranar tashin kiyama. So nawa ne mutane suka kirya 'yan wansu, 'yan kasuwa, ya karɓi dukiyansa cewa zai je juye kuma ya ɗauki kuɗin ya cinye. So nawa ne mutane aka ba su aiki suka karɓi dukiyan amma sun ki yin wannan aikin. So nawa ne ma'aikatan gwamnati aka ba su kwangila, su ba da kwangila, su je su yi jagwalgwalai, su ci an yi wannan kwangilan ba yi ba, fito da dukiya a cinye. Wallahi ku tuna ranar tashin kiyama. Dai har manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda Allah ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, shi ke kimiyin sallah akan bayan Allah da suke cin bashi, ya ki bin su sallah, ya ki masu sallah. Amma yanzu muna wasa da cin bashin al'umma ba ma biya. Balma bazancin bashi ba ne yanzu, wani saro aka ɗauka yanzu. Mutum ba dama ina mota yana riƙe waya yi waya, shi ka gan katu ya tare ka ko wajen danja, ya fito da wuka ya ƙwace wayan ka, in zaka yi magana zai soke ka kashe ka. Don isa da wannan wayan 2,000 3,000 je ya yi fasikanci da wannan dukiyan kwai sha ƙwaya. Al'umma suna kallo. Jami'an tsaro kawai ba za su iya kawo zaman lafiya ba, she al'umman kasa sun ba da haɗin kai a kwakwalwar waɗannan barayin da suke sare mutane su sace mutum, a ji a ɓoye shi, a ce a ba da miliyan 10, a ba da miliyan 20, kuma suna amfani da waya wanda jami'an tsaro ba wani wayan da za a yi a nan Najeriya ba san ko ina ne wannan wayan ake yin sa ba. Ana sata al'umma, an sata kuɗi, an sata dukiya, an sata dabbobi. Yanzu ba ni adam ake satawa.
Hasbunallahu wa ni'mal.
Wannan rayuwa ake yi yanzu, kuma Allah ba zai bari ba, Allah ba zai bari ba, ma dama ban bari ba, Allah ba zai bari ba. Al'umma ta sha tsaye a kan zaman lafiya. Wannan sace-sacen da ake mai da shi soki, mutum kana cikin mota baka isa ba yanzu, in kana waya sha tare ka a doki uka a ce za soke ka ima ka ba da waya. A cici da za a haɗa kai duk mutum da ya yi wannan gan al'umma sun biyo shi, a kama shi a sayar masa hukunci a gaban jama'a, to ba za a sake yi ba.
Sai ya zama darasi.
To amma yanzu an mayar da abun wannan wasanni, shi ka gani saboda cin rashawa mutum zai yi wannan abun, shi zama tashi hankali kuma ya wuce. A nan Kano aka samu wani unguwa ake sata 'ya'yan mutane, 'ya'yan mutane ake satawa. An sata yaran sun kai 50. Wanda aka sata masu 'ya'yan suka zo nan aka tattauna da su. An samu wata mace ne aikinta kenan ta ringa kowanne 'ya'yan ta kai su a kudu ta sayar ma arnan. An gane su. To muna jiran hukunci, wanda wannan hukuncin magana ce mai girma wanda gwamnati Kano su shiga ciki, al'umma sarakuna su shiga ciki, malamai su shiga ciki, masu neman haƙƙin dan adam su shiga ciki, Inuwa Kano su shiga ciki, kuma fadar su shiga ciki, a tabbatar da wanda suke sata 'ya'yan mutane, bani adam a sace su har ya daidai har yaran 50 ko 70.
Ba dabba ba.
Ba dabba ba. Kuna gan Allah zai danka mu zama lafiya? Wannan ba zai yi ba. Duk wanda ya shiru akan wannan abu, ina da halin da zai yi wani abu, wallahi sai Allah zai tambaye shi. Wannan fitina fitina ce wanda ba san farkonsa ba, ba za san karshensa ba. Saboda haka jama'a al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ku ringa kaima jami'an tsaro inda kuna shakka mutum idan ki barna a ban kasa, a sanar da abin nan domin sa kawo zaman lafiya. Allah Ubangiji sa mu cika da imani.
Amin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Na'am.
Allah ya saka wa malam da alkhairi a bisa waɗannan gwalagwalan nasihohi da ya gabatar mana a wannan zaure namu mai albarka. Akramakumullah, a cikin tambayoyin da aka rubuto akwai wanda yake tambaya wacce take da alaƙa da abin da ka gama bayani a yanzun nan kai tsaye. Yana cewa akramakallah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya ƙara wa malam lafiya, Allah ya mai da malam gida lafiya. Mun yi harkar kasuwanci da wani, ban biya shi haƙƙinsa ba har ya mutu, amma yanzu na yi nadama kuma ban san inda zan sami magadansa ba. Abin yana damuna. Malam, dan Allah menene mafita?
Mafita shine a doki wannan kuɗin a ba da sadaka da niyyar cewa Allah ya kai masa ladan. Indai har baka san danginsa ba, amma ka bincika iya gurgudu ka san bayan da zaka yi ciniki baka san mutum ina yake ba. Shi dai irin halin da muke ciki. Don shari'a ya ba mu umarnin za a yi ciniki a rubuta.
Na'am.
Ni ne wane da wane na karɓi bashin wane. To don haka in kun rubuta ka bincike mutum ina ne. Da nan Kano ne ko wani wuri ne ko na gidan za a san gidansa, sha ja tambayi dangi a ba su.
Na'am.
Wannan shine wanda zai fito da kai a ranar tashin kiyama. Amma dai har baka san su ba, to ka doki wannan dukiyan ka yi wakfi da shi, Allah ya kai masa lada, ko ka ba da sadaka. Wannan shi zai fito da kai a ranar tashin kiyama.
Allah ya saka wa malam da alkhairi. Mai tambaya ta gaba yana cewa assalamu alaikum. Malam, mahaifinmu ya rasu ya bar mana gadon gida, kuma kowa daga yayyenmu sun gina wani ɓangare ya zama nasu mallakarsu. Amma mu yanzu mun taso ba mu da inda za mu zauna a wannan gidan. Mun nemi a raba mana gado, wan mahaifinmu ya ce muna so mu kawo rashin zaman lafiya a cikin dangi. Shi ne malam muke tambayar menene matsayin hakan a musulunci?
Wan mahaifinku ya bai adalci ba, inda tambayan haka yake. Don ba wanda ya raba gado, Allah da kansa ne ya raba gado. Kuma Allah bai ce manyan su fara kwashi gadon su ba tare da an raba ba. Fili da gidaje ina cikin gado, don me za a ba da yayyenku dama su gina wurin ba tare da an raba ba? Saboda wan babanku ya faɗa kalma wanda ya shiga hakkin Allah, ya shiga hakkin waɗannan marayu. Ita shi a tsaye igan cewa an raba gado, a yi kiyasin kuɗin gidan, in za a sayar da shi ne suna da kuɗi su saya, shi su saya a raba gado. Ba su da kuɗi a sa shi a kasuwa a sayar da su a raba gado daidai wa daida. Allah baya son zalunci, saboda akal yadda Allah ya faɗa wanda suka cancanta a ba da zakka, haka Allah ya faɗa wanda za su ci gado. Shi da kansa na Allah da kansa shi ya faɗa yadda gado yake. Saboda haka wa babban naku ba shi da wani hurmi da zai ci ta da fitina, bal rashin gadon shine fitina nan duniya, shine fitina lahira.
Na'am. Allah. To akarmakallahu, wasu iyayen sukan ba wa 'ya'yansu wani ɓangare na dukiyarsu.
Na'am.
Misali idan lokacin aure ya yi, mutum zai gina wa babban ɗansa gida ya zaunar da shi a wannan gidan. Haka zai ta yi har lokacin da Allah zai karɓi rayuwarsa. Sai ya zama da cewa ƙananan 'ya'yan su kuma ba su da wata madafa. Shin wancan gidan da mahaifi ya gina wa 'ya'yansa manya, shi ma za a iya shigar da shi cikin gado ne?
Kware kuwa. Mutum dai na so ya gina ma 'ya'yansa gidaje, wanda ba ciyarwa ba ne.
Na'am.
Saboda in kana tare da 'ya'yanka akwai abin da ake kira ciyarwa, akwai abin da ba ciyarwa ba ne. Dukiyan da zaka aura ma 'ya'yanka maza da mata sunansa ciyarwa.
Na'am.
Yanzu kana da yaran mata, shi ka siya kayan gado ka aure da su wannan shekara, ma shekara mai zuwa wanda suka tashi baka da dukiyan da za a siyo kayan gado na Dubai, da na Dubai ka sayar ma sauran.
Amma da ka tashi yanzu baka da kuɗi, shi kai irin nan yamurana, ba za a ce ka cuci 'ya'yanka ba, wannan ciyarwa ne.
Na'am. ‘Ya'yanka ba. Na'am.
Haka ne yaran mazan da suka tashi wanda ka aura masu, wayansu sun tashi baka da iko, Allah ba zai kama ka ba cewa waɗancan manyan ka aure da su, ƙananan baka aure su ba, saboda baka da iko a wannan wancan ciyarwa ne. Haka ne makaranta, wani ina jami'a waje ana biya shi kuɗi saboda zaka'insa, ana biya kamar miliyan 1. Wani kuma yana nan biyu ke 50,000 kake biyarwa, kake bayarwa, ba za a ce an yi rashin adalci ba, don ciyarwa ne, ina da cikin ciyarwa.
Adalci ba. Na'am.
Haka ne yaro karaman sallah idin za a dinka masa don wanda yake shekara 30 ya saya dogo kayan yadin ba ɗaya ba ne, wannan ciyarwa ne.
Dogo. Wannan zai ci yadi 10.
Haka ne yaran matan za a aure da su, in ka aure da su wata na kana da dukiya ka siyo kayan Dubai ka ba su, wani lokacin kuma baka samu ba, shi dai irin namu na masu titi ka saya, ba za a ce ka yi zalunci ba.
Zalunci ba.
To amma ka siyo mota ko ka gina gidaje ko fili ka ba 'ya'yan, a nan ligima zai zo.
Ko gida.
Ɗaya biyu ne, in kana so kar su yi wahala to ka ba su zauna gurgudun, amma ka mutu a raba wannan, a rubuta cewa aro ka ba su, tunda kana da arziki wanda baka so yaran su je su haya a wulaƙanta su.
Sai a rubuta cewa aro ne. Na'am. Na'am.
To amma kana so kuma ka ba su, to sauran ma a raba masu kafin ka mutu.
Na'am.
Amma ba haka ba, tashin kiyama za ka yi bayani.
Au malam, za a iya raba gado kafin mutum ya mutu?
Ba gado ba ne, ya kyauta ya ba su.
To.
Saboda haka ya ba manyan, sauran yaran kanana ya rubuta cewa ya ba su su mafirin da gidajen.
Masha Allah.
Wannan kyauta ne, ba gado ba ne wannan. Ya yi wannan babu komai a kansa.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Amma ba dalilin zai ce shi da Allahumma manyan yaran da ya ba su suna tare shi a kasuwa, suna taimake shi, to zai iya biya su haƙƙinsu, wannan ba laifi.
To. Na'am.
Amma ba komai ba gairi ba dalili, kawai ya ɗauki dukiya ba su, shi Alhaji ne ya gina ma manya ƙananan kuma kafin su tashi in mai karya karya arziki ya same shi ko kuwa ba shi da ya mutu, to waɗannan shi da sa waɗannan da ya bayar a sa kasuwa a raba gado. Allah ya samu dace.
Allah ya saka da alkhairi.
Na'am.
Allah ya saka wa malam da alkhairi. Tambaya ta gaba cewa take yi, Assalamu alaikum malam, mahaifinmu mai arziki ne amma baya ciyar da mu, don haka muna cikin wahala. Shin idan mun ɗauka daga dukiyarsa mun yi sata?
Inda kun kai manzilin da za ku iya neman arzikin, ba dalilin zai baban ku ciyar da ku, ba wani katun da zai zauna a gida ya ce mahaifinsa ya ciyar da shi, saboda shi an haife shi, shi da ne, sai yana kumuri kumuri je a ciyar da shi je sha ƙwaya, ba wanda ya kallafa masa. Shi da Allahumma dai yaro ne ina jami'a ko ina sakandare ba shi da komai, baba ne dole ya ciyar da shi. Amma yaro katu yana gida baya karatu baya koyi sana'a, shi yana dogar da kuɗin babansa, kuɗin babansa ba na nasa ba ne, shi ya mutu, babanka bai mutu ba, kuɗin ba nasa ba ne.
Na'am.
Saboda haka in dai har shi ina buƙata ne, yaro ne, ina primary, ina wani abu, to dole uba ya ciyar da shi. Amma mu ce ya balaga ya san yadda zai yi ci, Allah bai kallafa ma uban ba. Saboda haka ya sata kuɗin baban sunansa barawo, ya kamata a yanke masa hannu.
Duk da na babansa ne?
Babansa kuɗin nasa ne, kuɗin nasa ne, sata yi.
Akramakallah.
Shi da Allahumma in dai su kanana ne ba sa iya ce da kansu, to ya zama wajibi uban ya ce da su.
Na'am.
Wannan ya zama wajibi ne wannan.
Allahu
Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba yake cewa assalamu alaikum. Mace ce malam wannan ta rubuto take cewa assalamu alaikum malam, mijina ya yi min saki uku kuma ban yi wani aure ba har tsawon shekara guda. Yanzu ya je biko, an ce za a iya gyara auren amma sai an yi sadakar waina da gumba.
Ta.
Shi da take tambaya a karamakallahu, menene hukuncin yin hakan a musulunci?
Zalimai ne wanda suka faɗa wannan, ba malamai ba ne, mutane ne zalimai jahilai, makiyan ajinin Allah, wanda suke fatawa ba tare da ilimi ba.
Na'am.
Allah ya ce talaku marratan fa imsaku bi ma'ruf aw tasrih bi ihsan.
Au tasrihu.
Ba dalilin da bayan saki uku a ce ayi masa da a doko sunan masa da gumba a cikin Arabiya faɗe shi a cikin nassin Qur'ani.
Ba za a samu ba.
Ka san karya ne, wani jahili ba kawai ya zo ya kira jinin sa ya sa a faɗa gumba Da masa a cikin Kur'ani ko hadisi sahihi cewa an saki mace saki uku ana sa dawo da ita a yi gumba, a nuna mana ayan da ya ce gumba a wannan kalma fade shi da Arabiya da hadisi ko sahihi ko fikihi.
Ba za a samu ba. Babu, babu.
Ka san in kawai ne da jahilai suke kikiro mana wannan bala'i, ba su da wani dalili a kai, ba dalilin za a yi wannan.
Na'am.
Shi dai ta je ta aure an sake ta kuma mijin na biyu ya sadde ta, albashi zai mijin na biyu zai ɗauko ta. Wannan gyara auren ba gyara aure saki uku, tawaye ake ma Allah, shi shiga ake ma Kur'ani, tabba sunna manzo Allah ake yi.
Allahu.
Mala zai tambayan su su yi tuba, karki koma kai, karki yadda.
Na'am.
Na'am.
Allah ya saka da alkhairi malam. To, masu saurare dai kuna ji. Assalamu alaikum. Wannan mai tambayar yake cewa malam ni makiyayi ne kuma ina son yin karatu amma a gidanmu an hana ni. Kullum muna gurin kiwo ba ma yin karatu. Sanda muna 'yan shekaru 7 zuwa 10 dai mun yi karatu, amma yanzu gaba ɗaya an hana mu zuwa makaranta. To malam muna so a yi wa mahaifinmu nasiha da ya ƙyale mu mu yi karatu. Daga Shafi'u Modibo ɗan Fulani.
Ana muke kira hukuma na federal kuma da gwamnoni na state su ji tsoron Allah kan Fulani. Lokaci ya yi a ba Fulani ilimi, don wani nau'in arziki suke kare ma kasanmu.
Na'am.
To amma tun da Allah ya sa a cikin kullum jeji suke, farko abin da za a taimake su, suna da haƙƙin hukuma ya tura masu malamai, a doki nauyi malamai ana bin su ana koya masa addini. Kullum ana mangana ne Fulani ba su yi karatu ba, na nufi boko.
Na'am.
Mutum zai yi karatun doktora ya zama professor ba shi da addini, ba abin da zai iya taimaka al'umma, kansa ya sani.
Allah. Gaskiya ne.
Amma mutum ya hada addini da na profesoshin na duniya, shi ya zama cikakken mutum a rayuwa.
Gaskiya ne.
Fulani suna tsare wani bangaro na arziki a kasa, ba su da wurin zama, ba su da wurin, shi sa ke gan wani fitina ke tasowa a wajen kiwo da wajen sace-sace da manoma.
Na'am. Da manoma.
Me yasa ba za a saya ba su suma 'yan kasa ne, suma bani adam ne. Federe nemo ilimi, e nemo su lokacin inda suke kiwo, a ne wajen da suka sauka, a tura malamai askiya su zo su koya masu yadda za su yi ibadansu da yadda za su tafi da harka ajininsu, kuma koya masu bukun da ake so a yi. Amma ba dalili za a bari al'umma haka babu karatu addini, ba karatun boko, shi su da dabbobi.
Su ma sun zama dabbobin.
Wannan ƙarshen ba zai kyau ba, wannan ƙarshe ba zai kyau ba, wannan ƙarshe ba zai kyau ba. Saboda haka wannan da yake faɗa wannan mun lalle ne iyayensu su ba su dama su yi karatu. Amma kuma ya za a yi ba fulatani mutum da yana da fulani yana da shanu kamar 1000, shi kuma ba shi da gona, shi wannan aikin yanzu shekaru ya zo masa, dole ne zai ce 'ya'yansa su je su kiwo, tun da ba shi da wanda zai sa kiwo. Saboda haka shan bi su a can akwai masu ilimi. Ba lalle an sun yi ilimi ne su je su koyi jami'a ba, amma su san addinin da za su suna kiwon nan, su san haƙƙin Allah da haƙƙin al'ummansa, al'umma bayan Allah, bayan Allah a san haƙƙinsu kuma su san yadda za su buta ma Allah. To wannan shi zai ke ci su. Allah ya samu dace. Na'am.
Masu kallon mu da sauraron mu a yanzu lokaci ya yi da za mu ba wa malam dama ya ɗan sha ruwa. Da haka za mu je hutun rabin lokaci, don haka a saurare mu.